Kun ba mu holiday, holiday banza kun ka ba mu.
To, Alhaji, mun gode ƙwarai. Mai kallon Hausa Television, muna tare da Hajiya. Hajiya za ta faɗi mana sunanta, sannan kuma sakonta zuwa ga ubanninmu da ke gida. Hausatan muna da labari an ce wannan Nasara Committee an kafa ne saboda ci gaban zango.
Salamu alaikum. Sunana Hajiya Aisha, Deputy National Nasara Coordinator, kungiyan NPP. Kungiyan NPP kungiya ne mai so musulmai, kungiya kuma ne mai halaka da mata. Shi yasa da aka cire National Nasara Coordinator, shi aka ba mu mace kuma ta zama deputy, saboda mu yi mu kula da harakan mata cikin zangonnai mu. Shi yasa harakan mu kenan cikin zangonnai mu.
To Hajiya, wannan conference da za a yi ranar Lahadi, me kike ga za a yi wurin? Me za mu expect? A mu wanda ke gida ba mu iya mun zo ba, muna so mu yi kallo kan TV, me za mu gani, me za mu expect wurin wannan conference?
Yau Juma'a, His Excellency our President Nana Akufo-Addo ya bari yau mu kungiyan musulmai, Nasara coordinators da national executive duka, wai yau mu zo mu yi sallan Juma'a, mu gode ma Allah da wanga hidiman da ya bamu da muka yi for 3 years. Da mu shiga cikin fourth year kenan, da mu shiga cikin election, da mu je mu yi conference ranar Lahadi. Isa yau wai mu zo mu gode ma Allah, mu gode ma Allah, mu gaya ma Allah kukanmu. Gobe Allah ya kai mu ran Asabar, mun je church, saboda Ghana muna rike da musulmai da anna. Shi yasa tunda mun zo mun yi Juma'a yau, in Allah ya kai mu gobe mun je church. Ranar Lahadi da safi za mu yi conference da safi, aka buga ƙarfe 2 da mu yi rally, big rally. Ina gaya ma iyayena da mata da maza da suka zama yan Ghana, Allah ya kai mu ran Lahadi 2 o'clock su zo Trade Fair, su zo su gwada ma idon su abu, su zo su duba abin da Nana Akufo-Addo ya ce zai yi, kuwa abin da ya yi ma mu musulmai especially, saboda mun zama musulmai. Yasa muna magana a ɓangaren musulmai, especially mata, muna invite kowa da kowa, kungiyan da ke Ghana duka su zo gobe ranar Lahadi daga Trade Fair, su zo su yi ma ido su, kar su zama gida ma su gira su duba cikin TV. Muna invite su duka su zo National Trade Fair, su zo su gwada da idonsu, su zo su ji abin da president ya yi ma Ghana, ya yi da musulmai, ya bar muka samu free SHS. Ga aka ce kamar muna campaign muna yin free SHS, free SHS. Education is the key to success. In ka educate mutum, ka ba shi komi, domin da ka educate shi, ka gwada mishi hanyar da zai tafiya kenan. Shi yasa muke proud da education free da muka kawo. Ai baka kare ban ka kare SS, you know your right from your wrong. In ka kare JSS, in ka zama gida, lokacin yayi ma ka kare JSS shi a zama. Amma yanzu wai mu je SS saboda shi ne step ahead with development. Shi yasa president wai ya zo ga dandanta abubuwan da ya yi duka daga Trade Fair ran Ladi. Yasa muna invite kowa ya zo ran Ladi, ya zo ya ji mu.
To Hajiya, suwa za ki gaishe gida? Barka da juma'anki.
Ina yi ma His Excellency Nana Akufo-Addo barka da Juma'an ga, da barka da shekara, da Vice President Dr. Mahamudu Bawumia, babanmu kenan, ina yi mishi gaisuwa. Da muka zama matan musulmai kuma, shi yasa cikin musulmai, ummanmu guda shine the second lady, ita take represent mu musulmai Ghana duka. Muna yi mata gaisuwa, muna yi ma iyayenmu duka gaisuwa, muna yi da mazanmu, saboda mu duka mun zama matan musulmai, maza musulmai kuma hidiman mu ne mazanmu. Shi yasa muna yi masu kuma gaisuwa gida su, muna rokan su su ba mu hanya, abinda muka sa gaban mu da mu kawo alheri gida ne, su ci gaban mu mu yi mu.
To, muna godiya. Mai kallon Hausa Television, iyayenmu kenan da ubanninmu na Nasara wanda suka zo a masallaci na inda Malam Sheikh Nuhu Sharubutu yake ba da sallah nan a Abossey Okai jihar Accra kenan. Sun kawo ziyara kuma suna kaddamar da sako zuwa ga al'ummar musulmi da ma wanda ba musulmi ba cewa ranar Lahadi suna da babban conference nan Trade Fair Labone kenan. Duk wanda ke da lokaci ya zo ya shaidi wannan taro da za su yi. Allah ya kai mu lafiya. To, muna kara tuna ma mai kallo cewa wannan shiri dai, sponsor mu Durra Institute shine wanda ya ɗauki nauyin wannan shiri da muka kawo maka. Durra Institute suna koyar da Larabci. In kana son ka ji Larabci, ka iya ka rubuta Larabci. In an baka Larabci kuma za ka iya ka karanta ka fahimta. To, muna ce maka ka kokarta ka shiga wannan school mai albarka, Durra Institute. Sannan kuma potential investors da sponsors, muna kira zuwa gare ku a kokarta a tallafa wa Hausa Television saboda wannan shiri na barka da sallan Juma'a ta ci gaba. Ni ne naku Muhammad Mudassir wanda ya kawo muku wannan rahoto a jihar Accra. Wassalam.
Hausa Television.